صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شأنه وتقدست أسماعه ومحمد محبوب.
To bayan kammala sallar magariba da isha, Maulana Halifa an sake gabatar da jawabi, an sake gabatar da jan hankali game da yin biyayya ga shehuna da sauran maluma da Allah ya azurta mu da su, tare da ba da misali da manya-manyan shefinai da suka da manya-manyan waliyai.
Daɗa maka lafiya, halifan manzon Allah, shugaban zaman lafiya.
وصلى الله على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين تابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ina taya 'yan uwanmu mutanen wannan gari na garin Guru farin cikin haɗuwar a wannan rana, domin rana ce ta farin ciki, rana ce wanda muka haɗu don mu ziyarci junanmu, mu sake sabunta himma da kuma ƙauna wadda Allah ya sa muka same ta a cikin wannan addini namu mai albarka. Ina so in sake jawo hankalinmu akan abubuwa na alkhairi wanda Allah subhanahu wata'ala ya baiwa musulmai muminai. Allah yana gaya mana cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, sannan a kullum ku zama tare da masu gaskiya a cikin imani. Ubangiji subhanahu wata'ala yana son musulmi bayan Allah ya masa ni'ima ta musulunci, to ya zama tare da mutanen kirki, tare da masu imani. Wa kunu masu sadiqin, ku zama tare da masu gaskiya a cikin imaninsu. Ma'anar mutum ya zama tare da masu gaskiya cikin imani, ana so a nuna mana muhimmancin dangantuwa da mutanen kirki. Ita ɗaukaka idan Allah ya ba da ita ga wanda ya bashi, to duk wanda Allah ya kisarsa da alkhairi sai kaga ya taho, shi ma sai zo ya haɗu da wannan ayarin. Za mu ga lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai Allah ya aiko a lokacinsa, ya faɗi girmansa da darajarsa da martabarsa. To sai da Allah ya nufin sahabbai da arziki, bayan ya zaɓe shi sai kuma ya zaɓe su. Da ya zaɓe su sai suka zama sun fi kowa. Me yasa sahabbai suka fi kowa?
Saboda suna tare da wanda ya fi kowa, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To bayan risalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo da ita, ya bayar da ita, sahabbai sun karɓa, sahabbai sun zama sun fi kowa. Saboda me? Saboda suna tare da wanda ya fi kowa. Bayan su sai me? Sai kuma zamanin tabi'ai. Zamanin tabi'ai suka zama sun fi duk wanda yake ba sahabi ba, su kuma suna gaba da shi. Sannan kuma bayan zamanin tabi'ai sai ake zamanin tabi'u tabi'in, wato waɗanda suka karɓi musulunci a hannun waɗanda suka karɓa a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ga amulmule abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Yace mafi alkhairin shekara 100 wanda Allah bai taɓa yin shekaru masu albarka masu haske a cikin su a duniya shine shekara 100 ɗin da na rayu a cikinta. Daga rayuwarsa, daga haɗuwar sahabbai zuwa tare da shi har zuwa shekara 100. Za a ga kenan shine lokacin da sahabbai suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana nan ana nan sahabbai suna karewa suna karewa suna karewa, sai kuma waɗanda ake cewa da su tabi'ai, wanda zama sun karɓa a hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne allazina yalunahum din, wanda suke karni na biyu, shekara 200 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce thumma allazina yalunahum, sai waɗanda suke bin kuma waɗanda suke bin waɗannan. Wato daga zamanin Annabi da sahabbai sallallahu alaihi wasallam shine mafi kowane zamani daraja, sai kuma zamanin tabi'ai, sai zamanin tabi'u tabi'in. Me yasa Allah ya zaɓi waɗannan karnonin guda uku ya zama suka fi kowanne? Saboda sun yi makotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Allah ya so alkhairin nan ya zama yayi faɗi ko bai tsaya ba, bai dakata ba, to sai ya sa ya zama haskensa kullum ana gadarsa. Hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam baya mutuwa, baya karewa. Bayan ya tafi, sahabbai sun karɓa, bayan sun tafi tabi'ai sun karɓa, bayan sun tafi tabi'u tabi'ina sun karɓa. Daga nan aka fara shiga karnin wanda ake cewa da su az-zuhadu, lokacin da wato irin su al-Imam Junayd al-Baghdadi suka bayyana. Daga bayan nan kuma har zuwa karni na biyar, wanda kuma ana irin su Shehu Abdul suka bayyana. Duk waɗannan sun samu ɗaukaka domin sun jingina da ma'abota girma. Saboda haka idan Allah yana son ka da arziki, sai ya haɗa ka da ma'abota arziki. Shehu Usman ya zo nan ƙasar, ya zo ya yi ƙoƙari ya raya, ya jaddada abinda malaman da suke gabansa suka jaddada na addini. Ya yi ƙoƙarin ya sabunta yawa abinda ake cewa garan bawul, ya gyara zukatan musulmi a lokacinsa. Ya zo ya wannan ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdul Qadir waliyullah. Tunda jihadin da yayi da sunan Qadiriyya yayi. Saboda haka za ku ga hatta yanzu duka sarakunan da Allah ya ba mu su a ƙasar Hausa, tun daga Najeriya har Nijar, wani ɓangare daga cikinta, za a ga dukkansu a matsayin muƙaddaman Shehu Usmanu suke. Ƙarƙashin wannan jihadi shine ya samar da su, ya fitar da su. To sun haɗu da shi saboda shi mai albarka ne, su ma sun zama masu albarka. Saboda haka wannan carbi na shi Abdulkadir, idan Allah ya baka shi, Allah yana nufin kai ma ka zama mutumin kirki, ka zama bawan Allah nagari, irin yadda suka rayu duniya ta yi alfahari da su, suka zama su ne limamai na shari'a, suka dinga kai mutane zuwa shari'a Allah. To kai ma idan ka ga Allah ya baka wannan carbin, Allah yana nufin kai ma ka samu naka rabon ne. Saboda haka girmamawa ce, mutuntawa ce mutum ya samu kansa da wannan carbin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mu, wato ya mana nasiha da in mun tashi za mu zauna, mu zauna da waɗanda suke ma'abota ar-rajulu salih, mutum managarci. Mutum managarci Mai albarka, mai haske. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sifanta shi da ba'i'ul miski. An san turaren almiski ko? Manzon Allah yana cewa da mu, wato wanda ya zauna da mutumin kirki, kamar misalin wanda ya zauna da wanda yake sai da almiski ne. Domin shi turaren almiski turare ne mai kanshi. Shugaba yana cewa idan kai sa'a ka haɗu da mai almiski, mai sai da shi, to za ka iya samun riba ɗaya daga cikin guda uku. Ko dai ka sa kuɗinka ka siya, kai ma ka dinga yin ƙanshin almiski. Ko kuma in baka sa kuɗi ka siya ba, shi mai sai da almiski nan da kansa ya ɗauko ya baka, ya can gwana baka kyauta, za ka sa za ka yi ƙanshi. Haka ne ko? Ko kuma idan bai baka ba, kai baka siya ba, to za ka ji ƙanshin wani almiski. In ka ji ƙanshin ma ai ka yi riba. Ƙanshin abin da yake mai daɗi shi ma jin daɗi ne. To wannan su ne jula sa'ul khair, mutanen kirki masu albarka, masu alkhairi. Saboda haka idan ka ga Allah yana nufin ka da alkhairi, to sai ka wajen wanda sai ma abota alkhairi. Sannan kuma yake cewa da mu mu nisanci jalisu so'i, wato mummunan abokin zama. Mummunan abokin zama shi ne wanda manzo Allah yake sifanta shi da nafihul kiri. Nafihul kiri wanda yake busa wata wuta da muke ce mata wutar ziga-zigi da Hausa, kamar wutar da makera suke amfani da ita. Shi mai hura wutar ziga-zigi akwai musiba biyu tare da shi. In ka zo ka zauna kusa da shi, ko dai yana hura wannan, yana hura wannan, za ga wani ɓantare na garwashin wuta zai iya tsalle sai ya kona maka riga, kuma ya kona maka fata, ya kona maka jiki. Ko kuma idan yana hura wannan, idan wannan bantashe na garwashi bai bata maka jiki ko ya kona ka ko ya kona maka kaya ba, to sanda ake wanke azurfa ko zinare akwai wani wari da yake fita daga ciki. To wannan warin za ka sheƙe shi, shi ko jin wari ai ba abu ne mai na alkhairi ba. Saboda haka mutumin da yake mutumin kirki shi ake so ka zauna tare da shi, wanda yake kuma ba na kirki ba shi ake so ka nisance shi. Duk mutumin da za ka zauna da shi kullum ya tana da maka Ubangiji, ya dinga nuna maka ga yadda ya kamata ka zauna tare da Allah, ya dinga zaburar da kai akan abin da za ka samu kusanci da Allah, wannan shine abokin zama. In ka zauna da shi za ka samu yankin daraja da alkhairi irin abin da Allah ya bashi. Kamar da in ka zauna da mutumin da yake ba na kirki ba, za ka tasirantu da munanan abubuwa. Yanzu misali, kamar ɗariƙa nan da ake faɗa, ɗariƙar ƙadiriya, ɗariƙar sauran ɗariƙu na bayan Allah, me yasa musulmi suke kula da su suke yin su? Abin da yasa irin yadda Allah ya saba wa ɗabi'a ɗan adam, Ubangiji da ya samar da duniya, ya samar da mutane, ya samar da wuta, ya samar da aljanna. To sai yake so ya nuna wa mutane irin hanyar da ya kamata su bi su samu aljanna, da kuma nuna mutane hanyar da za su bi su samu wuta. Saboda haka sai ya aiko annabawa. Annabawa suka zo suka dinga kira zuwa Allah, tun daga Annabi Adamu zuwa su Annabi Nuhu, su Annabi Musa, Annabi Isa, har dai zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In suka zo, babban abin da suke yi su nuna maka abin da za ka yi ka zama mutumin kirki. In ka zama mutumin kirki, aljanna ce sakamakonka. Su gwada maka abin da in kai Allah zai fushi da kai, zai kona ka. Amfanin zuwan su kenan. Saboda haka Allah ya kawo su, kuma su annabawa Allah sai ba su abin da ake ce masa karama. Sai su yi wani abin da in kana musun cewa su annabawa ne, sai su yi abin da kai ba za ka iya yi ba, sai abin da zai keta hankalinka, wanda dole ka yarda cewa su mutane ne na daban. Kuma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo ya haɗu da kafirai, ya kira shi zuwa Allah, ba su gaskata shi ba. Suka dinga tsokane-tsokane, sai ka yi mana kaza, sai ka yi mana kaza, sai ka yi mana kaza. Akwai sanda suka ce sai ya ce da wata ya tsage, ko? Ya roƙi Allah ya ce, Ubangiji, sun ce ba za su ba da gaskiya da ni ba sai na ce wata ya tsage. In ya tsage, Allah ya ce masa, ce ne watan ya tsage. Ya ce wata ka tsage, wata ya tsage.
Duk mutumin da yake mai hankali ko bai karatu ba ya san wani ɗan adam ya kalli wata ya ce masa ya tsage, to wanda ya wannan abin ya san ba daidai yake da shi, dole ya san ya fi shi. Allah yana ba annabawa mu'jizozi sai ya nuna gaskiyarsu, ya nuna mutane cewa daga gare shi suke, kuma a yarda da su, a bi su, a samu alkhairi. Saboda haka da lokacin annabci ya wuce, sai kuma Allah ya kawo wilaya, sai Allah ya kawo waliyai wanda suka gaji wannan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kana ganin mutum ne dan uwanka, wataƙila maƙocinku ne, wataƙila abokin abbanka ne, amma sai a dangana abubuwa na keta al'ada tare da shi. Me yasa Allah yake ba waliyai karamomi? Domin kai wanda ba kai matsayinsa ba ka gane cewa su wasu mutane ne na daban, kuma sun mu Allah yadda yake so, saboda haka yake musu yadda suke so, kai ma ka shiga hanyar su. In kana da rabo kai ma sai ka samu. Yanzu misali, Shehu Usmanu ya zo ya rayu a nan ƙasar. Da ya rayu a cikin waɗanda ya rayu a tsakaninsu, yana ta ƙoƙarin nuna mutane gaskiya, ya koya musu tauhidi, ya koya musu sallah, ya jaddada musu alwala, yadda ake zakka, yadda ake aikin hajji, yadda ake soyayya annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda za a yi mutum ya zama mutumin kirki. Allah yana so mutane su gane cewa Shehu Usman mutum ne na Allah, sai ya ba shi abin da ake ce masa karamomi, sai ya dinga yin abubuwa wanda kai dole in ka gani ka yarda cewa wannan mutumin yana da wata daraja a gurin Allah ta daban. Kuma in kana da hankali kai ma sai ka zo ka shigo ka ga ce to ta ina ya bisa wannan abin da ya samu. Wata ran sana tare da wani almajirinsa, to sai yake tambayarsa, yake ce masa, Shehu Usmanu, ina so in tambaye ka, muna ganin rana tana da haske, muna ganin wata yana da haske, to amma shin duk dai muna gane cewa rana zafi ne da ita, domin ba ma iya fitowa wani lokacin sai mun sa malafa a wannan lokacin, yanzu sai a sa laima ko? To amma wata shi kuma sanyi ne da shi ko zafi ne da shi? Tambayar da ke so Usmanu kenan, wata sanyi ne da shi ko kuma ya yake? Da shi Usmanu tashi zai ba shi amsa, yana da yakun da gaya masa wata sanyi ne da shi, saboda za ga ana farin wata ai ba a zafi. To amma kawai sai ya kama hannunsa, sai ya ɗaga hannunsa sama haka, ina ɗaga hannunsa sama sai ya liƙa hannun Umar Alkamu da wata, sai ji wani sanyi kamar zai fasa masa kashi. Mutum ne daga yana zaune a inda yake a cikin Sokoto, a kama hannun mutum a daga a liƙa shi da watan da yake sama. To ka san wanda ya wannan abun, ka san ba mutum ne irin ka ba. Wannan shi ake ce masa karama. Ita kuma karama a samu wani abun da zai saba al'ada, ya saba tunaninka a gurin wanda ba annabi ba, abu ne tabbatacce a cikin Alƙur'ani. Irin yadda Alƙur'ani ba mu labarin mu'jizozin da annabawa suke yi, abin da ya saba al'ada gurin annabi, haka Alƙur'ani ba mu labarin wanda ba annabi ba kuma waliyi shi mai abin da aka kira shi karama. Alƙur'ani da ya zo mana da cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya raya matacce, ai mu'jiza ce Allah ya bashi. Shi ya zo mana da bayanin cewa Ashabul Kahfi waɗanda su ba annabawa ba ne, su ma a kansu Allah ya juya tiyarin rana. Allah ya sa musu yi bacci, baccin mutuwa shekara 309, amma ba wani abu da ya canja daga naman su. Saboda haka irin yadda muka samu labarin annabi ya yi mu'jiza, haka muka samu labarin wanda ba annabi ya yi karama. Yana wanda shi Usman da suke. Abin da nake son gaya mana, me yasa Allah yake biyo waliyai karama? Sai abin da kai ba za ka iya yi ba. Hikimar shi ne Allah ya nuna maka cewa ina da wasu bayi wanda suka bi shi irin yadda yake so, shi kuma yake musu yadda suke so. In yadda yake faɗa, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu wa basarahu wa yadahu wa rijlahu, wa la in sa'alani la u'tiyannahu. Bawa na yakan kai wani mukami wanda shi ba annabi ba ne, amma yana kai mukamin da Ya yi min yadda yake so, kuma ni kuma sai in zama sai in bashi ji, in ara masa ji irin na Allah, kunnen sai dinga jin abin da baka ji. Allah ya ce sai ya ara masa tafin hannu irin abin da hannun ɗan adam ba zai mutu, hannun wannan mutumin in ya kai wannan mukamin wurin Allah, shi wannan hannun sai ya dinga yi. Kuma da shi Usman ya ɗaga hannun wanda ya ɗaga ya liƙa masa, haɗa shi da wata kilomita miliyan nawa ne tsakaninsu. Aiki ne na ƙudurar Allah, Allah ya ara masa. Abinda Ubangiji yake nufi hikimar wannan shine Allah nuna mana cewa kun ga wannan nan na yarda da shi, wannan nan ina da girma a gurina. To kai mai hankali ne ake so ka gane a nan, sai ka tambaye kanka yaya aka yi shi Usmanin nan yake wannan abin da yake, yaya aka yi zai zo ya tafiya tako ɗaya biyu daga Sokoto gan shi a Dagel, ka gan shi a Gwanja, daga Dagel gan shi a Gwanja, Gwanja a cikin Ghana take, ya yi tako ɗaya biyu aka yi masa ɗayi sai ga shi a Ghana, tako uku tako biyu ya tafiya kilomita kusan 2000. Abinda ake so gane yaya aka yi ya zama haka, ya aka yi ya zama yake irin waɗannan abubuwan. Abinda hikimar shi ne Allah yana so kai tambaya, to sai Usman ya aka yi ka zama haka? Sai ce maka abinda nake yi kullum ina karanta la ilaha illallah sau 166, ni fatiha guda uku, abinda shehunsa shi Abdulkadir ya bashi. Duk sati ina zama ɗauki wani wuridi, wasu addu'o'in daga karantawa. Duk lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza, ina ta ambaton Allah, ina yawan yin salatin Annabi sallama, ina yin istighfari adadi kaza, ina salati adadi kaza, ina kaza adadi kaza. Ta haka na samu abin da na samu. To shine sai a ce bara a je wurinsa a karɓi wannan abin da ya zama ta kansa ya zama yadda ya zama. Kai ma ka zo ka jarraba abin da ya ɗin nan ya zama yadda ya zama, dan kai ma wakila ka zama yadda za ka zama. An fahimta ko? Wanda shi ake ce masa ba shi ne abin da ake masa ɗariƙa ba na abu. Wani bawan Allah ya tsaya ya bi Allah irin yadda Allah yake so, ya yi abubuwa na alkhairi, ya gyara tsakaninsa da Allah, yana yin wasu abubuwa cikin dare, yana yin da safe, yana yin da rana, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Ta wannan hanyar Allah ya buɗe masa ƙofa ya shiga cikin yardar Allah. To kai ma kana so ka samu naka rabon, sai ka ce to wani kwai aka yi zama haka, ta yaya aka yi samu abin da ya samu? Sai a ce ai ga abin da yake, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. To kai ma zo kai wannan abu. Shikenan in ka zo kai a hankali, a hankali, a hankali, wata rana sai in kai ma Allah ya baka. In ba ka iya kaiwa mukamin da wannan shehun naka ya kai ba, kai ma Allah zai baka irin taka darajar gwargwadon matsayinka. An fahimta ko? Saboda haka a kowane lokaci haɗuwa da mutanen kirki da bayan Allah wani abu ne mai amfani. In ka haɗu da su, to kai ma za ka zama mutumin kirki. Irin yadda Allah ya ɗauka su, kai ma sai ya ɗauka ka albarkacin su. Ko ba kai mukamin irin nasu ba, Allah zai baka abin da zai baka. Saboda haka za ku ji wato shi Abdulkadir yana cewa duk wanda Allah ya danganta zuwa gare shi, yana cewa albaru li wal fajiru ana lahu. Wanda ya danganta zuwa gare ni, Allah ya haɗa ni da shi, in nagari ne to nawa ne, in kuma ba nagarin ba ne ba yin abin da ya kamata ya yi, to ni nasa ne, ni nasa ne. Ma'ana matsayina da girma na gurin Ubangiji zan cece shi. Ai akwai makamin ceto da Allah yake bayarwa. In ka zama nagari kana son wanda yake wanda Allah yake so, shi sai ya cece ka. Saboda haka kullum dangantuwa da bayan Allah zai baka ci arzikinsu. Wannan abin da Allah yake yi mana wa kana abuhuma salihan, inda muke ji a cikin suratul Kahfi, na wannan garu wanda sayyidina Hadiru ya zo da waɗansu mutane suna zaune a ƙarƙashin inuwarsa, kuma suka zo suna cin abinci, ba su yi musu tayi ba, ba su yi musu karamci, ba su yi musu kyakkyawar karɓa yadda ake girmama bako ba. Amma sayyidina Musa sai ga sayyidina Hadiru ya sanya hannunsa ya tura wannan garin da ya tashi zai rushe. Sayyidina Hadiru ya gyara masa shi, yake cewa in ka so sai ka ce su baka ladan wanda aikin da kai masa, dan ba su yi mana kyakkyawar karɓa ba, da ma sun mana tayi, sun mana kyakkyawar maraba, Ma ce to shikenan mun saka musu ne, amma ba mutanen da suka san girman baki ba ne. Muka yi musu wannan aikin kawai ko ce lafiya kalau. To ashe wannan aikin da sai na Hadiru ya gyara wannan garu, wanda aikin da in biyan za a yi sai an ba shi kuɗi mai yawa, amma ya saboda Allah ko ya ce baya neman lada. Me yasa ya yi wannan? Ya ce saboda wannan garin ba na wayannan mutanen ne da suka yi musu rashin kyakkyawar karɓa ba. Akwai waɗansu ‘ya'ya wanda kakansu ya binne musu dukiya a cikin ƙasan kusa da wannan garin, wanda idan ya bar wannan garin ya zo ya rufe, to mutanen da ‘ya'yan nan za su zo su rasa inda aka ajiye musu wannan dukiya. Sai Allah ya kisa da mu kana abuhu masaliha, wa kana abuhu masaliha, wanda aka taimaka aka yi musu wannan aikin, aka yi aikin saboda su. An ce tsakaninsu da asalin wannan kakan akwai wajen mutum 14, wajen 14. Amma saboda albarkacin wannan kakan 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 nasu, jikokin da suka ci arzikinsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala in yana son ka da arziki sai danganta ka da masu arziki. Idan har jika zai ci arzikin kakansa na 14, yaya kana wurin Shehu Usmanu ba za ka ci arzikin Shehu Usmanu ba? Ya kana lazumin Shehu Abdulkadir ba za ka ci amfanin Shehu Abdulkadir ba? Saboda haka cin arziki ƙofar tana buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa in alƙiyama ta tsaya, zai zo ya tsaya a ƙofar Ubangiji, zai ce Ubangiji ina so ka bani dama in shigar cikin aljanna, in shigar da mutum 70,000, wanda waɗannan 70,000 ɗin ba magana tambaya, ba za a yi musu hisabi ba, ba za a yi musu tambaya ba, kawai cewa za a yi daga nan inda kuke gurin tsaye wannan ku zo ku wuce aljanna kai tsaye. Mutum 70,000 Allah zai bashi. Saboda haka ne da Allah zai bashi ɗin nan a ranar lahira, wanda suka bi suka kaunace shi, su ma ana ba su irin nasu darajojin, wanda ya ta'allaka da su to sai ci arzikin su a duniya kuma ci arzikin su a lahira. Saboda haka yan uwa mu riƙe wannan tafarki na alkhairi na albarka. Ya ishe mu abin alfahari cewa tun daga duk abin da yake na Allah ne, Allah yana nuna shi. Yau tarihin ɗariƙar Ƙadiriya da tabbatarta a nahiyar Afirka, ko ka ce wato a ɓangaren da za mu ke kiransa Najeriya a yau, tarihin shigo ɗariƙar Ƙadiriya a wannan nahiyar shekara 900 da kusan 70 da wani abu. A shekara 1000 kaɗan ne babu. Duk abin da kaga Allah ya ƙarfe shi ya yi tsawon wannan lokacin, kullum gaba yake, kullum gaba yake, kullum gaba yake, to ka san gaskiya ne. Ƙarya ce take fure amma ba ta ‘ya'ya. To saboda haka wannan hanya ta albarka ta alkhairi, duk wanda Allah ya bashi ita ya kamata ya riƙe ta da gaskiya. Mu yi ƙoƙari mu tafi a kai, kuma ‘ya'yanmu, matanmu, jikokinmu, almajiranmu, irin alkhairin da Allah ya sa muke tare da shi, mai ƙoƙari mu ga su ma sun samu. Duk abin da ake yi ka zo a yi da kai, ka zo ka yi mi'adi, a zo a yi mi'adi da kai, a halara tare da kai, a yi zikiri tare da kai, a yi ta yin abubuwan da yake ta nan ne ake samun wani ƙofar na rahama. Ta nan ne sai ga wata rana Allah ya buɗe ma ƙofar ka ga ka ga Shehu Nasiru Kabara, Shehu Usmanu, Shehu Abdulkadir, ka ga albarkacin masu albarka, ga ka ga sahabban manzon Allah, ga ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai ceto da kusanci wanda manzon Allah yake yi. Aljanna hawa hawa ce, akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, har ta bakwai. Akwai alfirdausul a'la wanda yake a cikinta, wanda idan ka ma samu shiga aljannar, irin yadda hadisin da yake bayanin to da Imam Muslim ya rawaito, in ma ka samu shiga aljanna din, to kamar misalin inda muke ɗin nan ne, kana zaune a nan, kun san yadda muke kallon wata ko? Daren 14 a ce ga wata yana daren 14, to kana gidanka na aljanna, aljanna ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku wanda manzon Allah yake cikinta, to kana daga inda kake kamar misalin kana duniya ne kana kallon wata a sama inda yake. Can ina inda yake da sanya ce. Amma albarkacin soyayyarsa da ƙaunarsa, in ya ga dama sai ce taso daga inda kake to inda nake, ga gidana ga naka. To a kullum yin dangantaka da bayan Allah alkhairi ne.
Saboda haka mu riƙe wannan albarka da wannan alkhairi wanda Allah ya ba mu, mai tayi mai tayi mai tayi, kuma an mu samu kabuli ga Ubangiji. Allah ya ƙara wa muku albarka, Allah ya ƙara wannan gari daraja da sutura, kuma dukkanin 'yan uwa da suka taimaka wajen nasarar wannan ziyara Allah ya saka musu alkhairi, wanda suka zo daga nesa da wanda suka zo daga kusa, kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Sharif Muhammad Allah ya gafarta masa, Allah ya sabunta masa rahama, Allah ya kyautata bayansa, khalifar tasa Malam Ibrahimu Allah ya ƙara taimakonsa, kuma duk wanda yake taimaka a cikin tafiyar wannan lamari Allah ya saka kowa da alkhairi. Yadda muka zo lafiya Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara kiyayewa, Allah ya gyara dukkan alhairi, Allah ya gyara miji yadda shugaban mu ya fito lafiya da jama'a lafiya, motoci ga shi nan, Allah mai da mu lafiya. Akwai Alhaji Kabiru SKY, shi ma gwarzo ne a tafiya, da bukatu a ransa Allah ya sani. Albarkar taron nan Allah ya biya ku. Domin manzo Allah ya ce duk inda aka sa mutum 40 za a samu wani ɗaya. Tana 40 nawa ce? Allah ya biya bukatu, Allah ya kan mahaifa. Jami'an tsaro wallahi suna ba mu haɗin kai, suna ba mu gudunmawa. Allah ya taimaka musu, Allah ya ba su babban matsayi, Allah ya sa su yi lafiya su gama lafiya. A yi musu muraja'a. Wanda duk suka yi aiki a wannan waje da ɗaure-ɗaure da duk abin da faranta Allah faranta mu. Allah ya bukatu gaba ɗaya, Allah ya yi taimako, Allah ya luɗufi, Allah ya baiwa, Allah ya zama gata, Allah ya taimaka mana. Ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Ina za mu ya Allah ya yi lafiya. Harkokin abinci Allah ya taimaka, abin da za su yi Allah ya taimaka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Daga nan tawaga ta yi bankwana da mutanen garin Nguru, inda aka kama hanya zuwa garin Azare, nan ma don gabatar da ziyara da ta'aziyya na mutuwar mai martaba Sarkin Azare, Sarkin Katagum, Alhaji Kabir.
شوقي على عصاره، شوقي على عرفاته، شوقي على حجراته ومجر كبش فدائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
أي دقت مآلم سره، فاقت جميع خصاله، حسنت ملامح وجهه، بلغ الأولى بكماله.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا. الله محيي الظلام بنوره، وعتى بخير شفائه، وهدى العنام بحديه، يغشى العنام بذله.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله ساد الورى بصلاحه.
Akan hanyar mu ta tafiya garin Katagum, tawaga ta tsaya a Zaki Local Government, Inda aka tsaya aka gabatar da ziyara na kabarin Maulana Shehi Zaki kamar haka.
العنام بوحيه قاد الجميع ببره وشفى الضنا بدعائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله كشف الدجى.
Yan uwa, wannan shine Shehu Ibrahim Zaki, wanda shine babban jigon da ya zama tare da Shehu Usmanu a wajen jihadi a nan. Duka sarakunan Katagum wannan shine kakansu, Shehu Ibrahim Zaki. Na samu wata kasida da malam ya rubuta ta a nan. Da na duba tarihin kasidar sai na ga ya haura shekara 70 ga abin da yake faɗa a cikin kasidun. A nan ya rubuta ta. A ya nafsi jaliyatu qad ataki jamalullahi haisu lahu da'aki. Hadaki ila ziyarati bahri ilmi wa kashfin zaka Ibrahim Zaki. Haka ne ko? A ya nafsi jaliyatu, ya nafsi jaliyatu qad danaki, qad ataki jamalullahi haisu lahu da'aki. Hadaki ila ziyarati bahri ilmin wa kashfin zaka Ibrahim Zaki. Da sunansa aka yi kasidar. Kafiya ce. Yana cewa anabnul Mustafa, anabnu Muhammadin, alu Kaiban Nasiruddin, ya Maulaya Zaki. Anabnu Muhammadin alu Kaiban Nasiruddin, ya Maulaya Zaki. Ataitu ilayka min Kano muridan. Ataitu ilayka min Kano muridan. Nawalaka ya waliyallahi Zaki. Tarihin ta haura shekara 70 da wani abu. Wannan malam ya rubuta ta. Saboda tun daga shi mun taho daga can, wannan ƙasar gaba ɗaya ƙasarsa ce. Duk albarkar da ganta a duniya ta wannan bawan Allah ce. To kuma yanzu sarakunan da shi sarkin Katagum da za mu ziyarta, jikansa ne. Duk a cikin yayansa sai ka je daga Abdulkadir, sai Abdulkadir, sai Abdulkadir, sai Abdulkadir. Duk nasaba ce zuwa Sidi Abdulkadir. Duk Kadiriya ce ta ce duk renanta ne. To Allah ya ba mu albarkacin su. Albarkacin su.
Ka fita ta sanda na yau.
Malamin Shehu Usmanu a Madawa, Shehu Jibrila. Mun ziyarce shi a can, kuma ga Shehu Ibrahim Zaki. Sai kuma duk a wannan shekara Allah ya sa duk mun ziyarce su. Malam ya je ya tsaya, kuma gashi Allah ya ba mu arzikin mun ziyarce su. Allah ya ba mu albarkar sa. Allah ya sa mu gama gida lafiya. Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya. Duka abin da ya tsananta Allah ya maganta. Allah ya tabbatar da zaman lafiya, kwanciyar hankali, wadatar arziki a wannan ƙasar tamu Najeriya. Ƙasashen musulmi inda duk ake cikin takura Allah ya kai yayewa. Allah ya zaunar da kowa lafiya, ya wadata arzikinmu, ya biya buƙatunmu, wanda suka mana wasiya Allah ya biya buƙatunsu. Suratul Fatiha.
Da Daga bisani mun ƙarasa zuwa garin Azare, fadar mai martaba Sarkin Katagum na yanzu.
ضياعه ورعى براعي عدله وشفى القلوب بنوره ورعى الإله بعينه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
أحببت أشرف خلقه فقد اهتززت بمدحه والأنبياء من قبله والله تحت لوائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله من مثله في رسله أو في علو مقامه أو في سمو جنابه أو في شرافة نصله.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا. الله من مثله في شعره أو في سهولة خده أو في نزافة جسمه أو في كمال صفاته.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله من مثله في نطقه أو في فصيح لسانه أو في الوفاء بأهده أو في مخافة ربه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله قل لي فهل من شبهه.
Mai martaba da kansa ya fito ya tarbi Maulana Halifa.
الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina fatan Allah ya kara wa mai martaba lafiya da imani da tsawon kwana. A insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu gabatar da imamin Katagum yana nan da buɗe mana taro da addu'a. Kira mai Dala'ilu, wato na'ibin limami, malam Dala'ilu, na'ibin limamin Zaki, da buɗe mana taro da addu'a. Mai Dala'ilu daga Zaki, mukaddami na Bauchi, a buɗe mana taro da addu'a.
إن الله يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا رب العالمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمت رب العالمين. اللهم إنا نسألك بسر بسم الله الرحمن الرحيم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allah, yadda muka zo wannan gida na Mallam Ibrahim Zakiyul Kalbi, yadda muka zo lafiya, Allah ka sa mu gama wannan ziyara lafiya, cikin lafiya, mu gama lafiya, mu fita lafiya, mu koma lafiya. Allah ka ƙara wa jagororinmu lafiya da arzikin ci gaba. Abinda ba a gani ba Allah ka haska, abinda ba haska Allah ka kawo mada saboda Annabi Muhammadu. Da sirrin Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ya mai martaba, kamar da kake ganin mu a gabanka, Wannan tafiya ne wadda ta haɗa daga muƙaddamai na jihar Bauchi, kamar shi wanda ya buɗe taro da addu'a Alhaji Abubakar Wali da sauran haƙuri, ba sai mun kira kowa ɗaya bayan ɗaya ba. Sannan akwai ainihin wato Alhaji Sani SK, shugaban kwangila na jihar Kano. Akwai madugu uban tafiya, shugabanmu na Afirka gaba ɗaya, Maulana Sheikh Karibullahi, Maulana Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya ƙara lafiya. Nan tafiya ne wadda muka yi ta a ƙarƙashin jagorancin Sinturo Mashira, wanda take da labari ya mai martaba. A insha Allah yanzu saboda yanayin lokaci za mu ba ma shi ainihin Ciro Mashira domin ya gabatar da Maulana Khalifa zuwa gare ka domin sauraron bayani da mi'adi insha Allah.
Maulana Halifa an gabatar da jawabi da addu'o'i na fatar zaman lafiya da fatan alheri da kuma fatar Allah ya gafarta wa tsohon sarki da ya rasu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Martaba Sarkin Katagum, masu girma 'yan majalisarsa, masu girma manya-manyan jagorori na wannan ɗariƙa mai albarka, ɗariƙar Ƙadiriya, wanda muke tare da su tun daga Kano da kuma namu na nan cikin jihar Bauchi da jihar Yobe da sauran duka 'yan uwa da muke tare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rana ranar farin ciki ce a gare mu, domin rana ce da muke jaddada zumunci a ciki, muke ɗaukaka da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda yake cewa a barul birri an yasila al-mar'u wudda abihi. Mafi alkhairin alkhairi mutum ya sadar da zumuncin magabatansa. Alhamdulillah, wannan gida mai albarka tintin haka Allah ya shirya masa, wato gida ne na Shehu Abdulkadir, gida ne na Ƙadiriya, kamar yadda muka fito daga gidan Ƙadiriya. Saboda haka zumunci ne da ɗaɗɗe wanda Allah ya shirya mana shi tun fil azal. Yanzu bayan mun baro garin Guro, mun shiga ziyara a garin Zaki, inda muka tsaya gaban babban wali Shehu Ibrahim Zaki, wanda a nan na karanta wa ‘yan uwa kaɗan daga cikin wata ƙasida wadda malam ya rubuta sanda ya zo ziyararsa, a gabansa ya rubuta ta, wadda na ga tarihin da inda na samu ƙasidar a rubuce tana da kimanin kusa shekara 77 a yau, a gabansa ya rubuta ta. Daga cikin abin da yake cewa: A taitu ilayka min Kano muridan nawalaka ya waliyan lahi zaki. A taitu ilayka min Kano muridan nawalaka ya waliyan lahi zaki. To gashi alhamdulillahi, wannan zumunci wanda su ma gadarsa suka yi, saboda na Allah ne, Ubangiji ya ci gaba da renansa, wannan albarka tana nan sai abin da ya gaba. Gashi abin da waɗancan magabata suka yi wannan soyayya da wannan zumunci tun zamanin Shehu Mujaddidi Usman ibn Fodi, yau gashi yanzu muna ƙara jaddada wannan zumunci wanda yake ƙara tabbatar da cewa wannan abu ne na Allah. Dama shugaba yana gaya mana: ma kana lillahi dama wa tasala wa ma kana li ghairillahi in qata wa fasala. Abin da yake na Allah kullum tabbata yake, kullum ƙaruwa yake. Abin da kuma yake ba na Allah shi yake yankewa. Ana maganar ɗariƙar Ƙadiriya a nan ƙasar, magana shi ta kimanin shekara 990 da wani abu. A cikin shekara 1000 bai fi shekara 30 ne babu yanzu. Amma a duba wani albarka har yanzu tana nan. Wani yana nuna cewa wannan lamari lamari ne na Allah. Shehu Usman da Allah ya kawo su jaddada sake sabunta abin suka yi, suka ƙara inganta shi irin yadda suke a zamaninsu. Kuma Allah ya ba mu albarkacinsu. Muna godiya ƙwarai da gaske ga mai martaba Sarkin Katagum, wanda kullum muna cikin bishara da irin yadda ake ɗauke Da hidima ta addini da wannan babban gado da Allah ya bani albarka da alkhairi na ciyar da addini gaba da ƙara inganta shi. Duka jama'an mu kullum suna ta gaya mana irin yadda wannan al'amari ke ƙara samun ɗaukaka da gata a tare da ku. Kuma nake so na sake amfani da wannan dama da jaddada mana ta'aziyya ta mai martaba sarki marigayi, ko mu sake jaddada maka bai'a da kuma fatan alheri da taya murna. Allah Ubangiji ya riƙa maka. Yadda Allah ya kawo ka wannan wato karaga ta masu albarka, ta masu alkhairi, Allah Ubangiji ya ba wa sarki ikon ƙara ciyar da wannan albarka da wannan alkhairi gaba. Zamanin ka ya zama zamani ne na albarka, na tarihi, na ci gaba. Wannan masarauta ya zama ajiye alkhairi mai yawa irin abin da magabata suka ajiye. Muna ƙara godiya wajen girmamawa da nuna zumunci da soyayya wanda muka samu daga gare ku, kuma muna fatan Allah ya sa ta ci gaba. In mu bawa 'yan baya ila yawmil qiyamah. Allah ya taimaki sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gamawar Maulana Halifa ke da wuya, sabon sarki na yanzu shi ma ya gabatar da jawabinsa na murna tare da fatar Allah ya sa wannan shine ziyara na farko da Maulana Halifa aka fara kaiwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Da farko na washe barka da zuwa. Na san shi tun fiye da shekara 30 lokacin na Bayero University. Ina jin labarinsa a wajen abokaina 'yan Kano. To amma Allah bai yi haɗuwarmu da shi ba physically sai yau. Amma mutum ne wanda kusan babban magaji ne, kuma shi Waliyullah Sheikh Mai Rasuwa ya riga ya nuna shi a jama'a, kuma jama'a sun amince da matsayinsa wanda zai gaji shi a matsayin khalifan Wali Sheikh Nasir Kabara. Allah ya ji kansa da rahama. Na san da kusan duk shekara shi Sheikh yakan zo Katagum can ya je makabartar Ibrahim Zaki da mashi addu'a da sauran sarakuna. Wato abin da ya nuna yana tsakaninsa da Allah ne, saboda kusan baya gaya kowa, kawai zai zo ya je makabartar ya musu addu'a ya juya ya tafi. Kuma ba wani abin ɓoyewa ba ne, duk almajirin Shehu Usman ɗan Fodiyo Bakadire ne. Dan muna yara ana yekuwa a gari, ana cewa yekuwa jama'ar Kadira. Kuma a lokacin da yake kakan babanmu Abdulkadir ne, sai muka ɗauka shi ne jama'ar Kadira. To sai daga baya sai muka ji labarin kan cewa a'a, shi Abdulkadir na farko shi ne ya kawo mu jama'a, sannan kuma mun riƙe wannan tsakani da Allah, saboda wannan abin da ya kawo ga wannan matsayi, kuma amanar da Allah Ubangiji ya ba mu na ci gaba da karewa da mutuntawa da adana addinin musulunci da hanyoyin da annabi ya gwada mana a matsayin jagora. Kuma Sheikh, Allah ya riƙa maka dukkan wayansu fitintunu da tashin hankali za su tayar maka da hankali, Allah ya kare. Kuma kowa ya san ka a ƙasar nan, kowa ya san zurfin ilimin ka, sai dai mutum ya da gangan. To ka san da mai sarauta da malami da mai arziki kullum suna tare da masu hasada. Duk abin da za ka yi wani zai ce maka a'a ba haka ba ne, haka ne, saboda dai ya nuna ya isa ya ja da kai. To amma duk mai hankali ya riga ya san zurfin iliminka da tsoron Allahnka da kuma ayyukan da kake wa addinin musulunci tun daga iyaye da kakanni. Allah ya riƙa, Allah kuma ya sa maka da alheri. Kuma na yi mamaki babban abokina Alhaji Kabiru Sani da na gan shi bai taɓa gaya min tsakaninku ba. Don haka da na zagaya amin wa'yansu guma-guman addu'o'i.
Amma dai kullum zai ce mu a da wanda nake sa yake maka, amma ya gaya mun sai mun haka sai ko ba ka so na ga zuwa da to Allah ya bar zumunci. Kuma Allah so kafin shi da tafi ya yi addu'a iyayenmu, ya mana addu'a mu zauna lafiya da mutanenmu, ya mana addu'a ƙasar mu ta ci gaba, mu samu kuma haɗin kan jama'a. Alhamdulillah, jama'ar mu sun karɓi wannan matsayin sarauta da Allah ya bani. Amma na san shimfiɗar da iyaye suka yi har mutane suka amince suka yarda kan cewa shi mahaifinmu ya zauna lafiya da jama'a, ya haƙuri da jama'a. Da haka babban abin da jama'a za su yi masa shine su goyi bayan na bayansa, tun da yake ya musu abin da za su yi. Ina so da shi da League Nasiru Kabara a yi musu addu'a especially kamun a tafi, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma mu zauna lafiya da mutanenmu. Mun gode, wannan ziyara tana cikin tarihi wanda za mu rubuta ta, kuma muna fatan wannan shine na farko. Kuma ni ma insha Allah na shiga Kano yanzu na san hanyar da zan kama a kai ni gaban shehi. Don haka ba wahala za ka gama da Alhaji Kabiru a mota, ba wani dogari ba kowa, saboda buƙata, saboda kowa da hanyar da ba shi special. Wani addu'a ne, wani arziki ne, wani kirki ne da kowa bi Allah ya suka magana. Wasu yi magana sau ɗaya Allah zai karɓa, wani sai shekara ma kama karɓa, wani ko gaba a wasu zai yi, kowa da darajar shi. Gode Allah kuma ya sa duk shekara za mu samu irin wannan ziyara. Alhamdulillah, barka da zuwa shi. Sai a yi musu addu'a.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya sanya albarka, Allah Ubangiji ya maka jagora, Allah ya sa wannan sitiyari da Allah ya baka ya zama Ubangiji ne da juya shi. Allah ya tabbatar da albarka da alkhairi wannan gida da wannan masarauta baki ɗaya. Dukkanin masu taimaka maka Allah ya taimaka musu. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya kyautata bayanka, inganta bayanka. Yanda kuka gaji magabata Allah ya sa ku gaje ku kuma gado na albarka da alkhairi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah taimaki sarki da alheri. Amin. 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 Shehin halaka. Amin. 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 Allah taimaki sarki da alheri.
سر الفاتحة.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك
Allah ya kan malam. Ta neman albarka. Akwai tafsiri da malam gaba da ya rubuta na Alƙur'ani mai tsarki da Hausa mai suna Ihsanul Mannani fi Ibraji Habail Qur'ani. Akwai kuma littafi da na rubuta shi akan wanda yake bayanin ita ɗariƙar ta Ƙadiriya da kuma dukkanin ɗariƙun bayan Allah, na Larabci ne kuma aka fassara shi da Turanci. Yana cin abin da muka gabatar da shi na tabarruki. Akwai kuma CD na taron da muka yi na shekara shi na maulidin Maulidin Ƙadiriya, wanda kamar shekara 7 kenan ko 8, mai alfarma sarkin musulmi ya buɗe da ziyarar shi ta sarki Kano mai rasuwa da su lokaci ɗaya suka zo aka yi ta hidimomi tare da su. Kuma alhamdulillah muna fatan kowa ya sake komawa kwarinsa. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa ya zama kuma mai martaba Shehu Ibrahim Zaki ya zama shi zai halarci wannan albarka. Allah ya saka alheri. Ina Muhammad Shirama.
Shirama.
To tsallako ka gaisuwa. Gashi nan dama jifan ku ne dan gida ne.
Muhammad Shirama.
Yana ta ƙoƙari. To lalle Allah sarki. Gashi nan Allah ta
Amin.
A nan tun da wata tashi sa gida ya karatu, yana nan wajen mu a nan aka yi karatu tun daga sakandare har jami'a. Har ya je Masar. To kuma daga na ji cewa daga nan gidan yake kuma na da riƙe kayana sosai tun daga gida ya ba ne ma kawai Allah zai sai masha Allah. Allah ya saka alkhairi.
Amin Malam Kabara. Amin Malam Kabara. Amin. Amin.
Na baya su gaba, na baya su.
Daga nan tawaga ta tashi ta yi sallama da mutanen Azare, muka gangaro muka kamo hanya zuwa ainihin wato gida Kano. Alhamdulillahi, tawaga ta fita lafiya, ta iso lafiya. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya fitar da mu lafiya ya dawo da mu lafiya. Godiya ga Maulana Halifa da ya gabatar da addu'o'i don mu je lafiya mu dawo lafiya tare da kuma samun abubuwan da duka muke so. Godiya ga Alhaji Kabiru Sani Kwangila da ya tallafawa tawaga tun daga fitanta har zuwa dawowarta.
في بشره وجلاله أو في رجاحة عقله أو في براعة علمه.
صلوا عليه.
Duka-duka a nan za mu jalin zamin shirin, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu za mu sake dawowa don nuna muku wasu abu daga cikin abubuwan da suka faru a nan Darul Qadiriyya. A madadin ni Nasir Suleiman Sale da na shirya na gabatar, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق الحد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شأنه، وتقدست أسماعه، ومحمد محبوبه.
صلوا عليه وسلموا.